Shi ne kurma ko kuma bebe mawaƙi na farko a nahiyar Afirka. Mawaƙi MC Baba mawaƙin rap ne ɗan asalin ƙasar Jamhuriyar Congo wanda yake da baiwa ta ban mamaki. A kwanan nan ne waƙoƙinsa suka karaɗe shafukan sada zumunta, musamman na TikTok. Duk da cewa yana da lalura domin an haife shi a matsayin kurma, wato mutumin da baya jin magana da kunnuwansa kuma baya iya yin magana kamar sauran mutane. Amma hakan bai hana shi fitowa da irin baiwar da yake da ita ba. Domin kuwa duk da cewa kurma ne shi, amma a haka yake rera waƙoƙi cikin salo na ban mamaki. Bayan waƙoƙinsa da yake rairawa, mawaƙa da dama ne ke ɗaukar mawaƙi MC Baba domin fitowa a cikin waƙoƙinsu don ƙayatar da waƙoƙin, kuma hakan yana ƙara sanya shi shahara a fagen waƙoƙin rap ba iya tsakanin masu amfani da shafukan sada zumunta a Jamhuriyar Congo ba, har da sauran ƙasashen Afirka. Wannan wata waƙarsa ce, ana iya fahimtar abin da 'yan amshi ke cewa da yarensu, wanda shi kuma yake raira baitukan waƙar cikin salo irin na kurma ko bebe wanda baya ji balle kuma ya iya magana. Kurma kuma mawaƙi MC Baba ya fito tare da yin wasu waƙoƙi da suka haɗa da mai suna Okolela Epa Yanani, wanda a Hausa tana nufin wa zai yi maka kuka. Duk da cewa ba shi ne kurma kuma mawaƙi na farko a duniya ba, akwai mawaƙa da ba sa ji kuma ba sa iya magana kamar su mawaƙi Warren Snipe da aka fi sani da Wawa, da St. Pobis, da Marco Borihemo da ya taɓa yin wasa a Majalisar Ɗinkin Duniya a shekara ta 2012, da kuma wanda ake gani a matsayin mawaƙin rap ko hip hop na farko a duniya da ya kasance kurma ko kuma bebe, wato Darius McCall da aka fi sani da Prince D. Amma MC Baba ya kasance mawaƙi kurma na farko a nahiyar Afirka. Sai dai babu tabbacin ko ana iya fahimtar abin da kurma kuma mawaƙi MC Baba ke cewa a cikin waƙoƙinsa. Amma dai wannan alama ce da ke ƙarfafa wa masu lalura irin tasa gwiwa domin ci gaba da fito da irin tasu baiwar.
MC Baba, MC Baba, MC Baba.